Sai in ji ba daɗi raina, kukan rashin ka ya zan daina. Yau mutuwa ta yankan ƙauna, ni da kai ba matare da juna. Gani da rai kamar ba rai ba, jiki ba ya ɗaukar kafana. Gashi da kai na saba cikin duniya. Sabo an ce turke na wawa, yau ya cire ni ban yi zata ba. Ya bar ni ni ina ta kewa, ga zuciya tana jin azaba. Da ma a ce ni na zama gawa, da raina ba zai sosa ba. Alaƙar mu ta yankewa, ban so lokaci ya ƙuran ba. Gashi da kai na saba cikin duniya. Komai da lokacin na duba, yau gashi nawa yayi mini sauri.
Wane?
Mm yayin Haidar.
Me yasa?
Akwai abin da ya kamata in sanar da kai, wanda ya kamata a ce ka san da shi.
Ina sauraron ki to.
Shi ne kawai abin da nake gaya ma. Idan muka Me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi, me ya faru?
Manya-manya maganin ƙanana ƙanana.
Abokina, da Allah ka bar wannan, ni ba na son wannan shakiyancin naka. Sai kuma ka gan mu ba zato ba tsammani ko?
A ai kowa ba ka buƙatar iso kafin zuwan ku ko?
Haka ne.
Ba ni ba ɗan ɗauko muku ruwa.
Abdul, idan ni ne Haidar ba zan kawo yanzu ban yi aure ba.
Idan kuma haka ne kaddarar ka fa?
Eh, sai in ci gaba da addu'a saboda na san addu'a tana iya canza kaddara.
To Allah Ubangiji ya ba mu ikon gane gaskiya da binta.
Amin.
Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ku sha ruwa ko?
Ah. Gaskiya ba shine kawo ni gidan nan ba.
To menene abin da kawo ku nan?
Na zo ne in ga yarinyar nan da kace kana son za ka aure ta.
Saboda ita ka zo?
Eh. Saboda ita na zo.
Okay. To ba ta na ai.
Ina tafi?
Ta tafi gidan ƴan uwanta ne.
Amma ban ji daɗi ba gaskiya. Na so a ce na ganta saboda ni da abokina mu muku Allah sanya alkhairi kamar yadda ka so.
Wata rana za ka ganta ka kwantar da hankalinka. Ai dole ma zan kawo ta gida. Da kaina ka ganta kuma ka sanya albarka.
To ba damuwa.
Na kuma ka?
Yaushe ka fara yi min katanga da gidanka?
Ba komai.
Ka tabbata babu komai?
Babu komai.
It's okay. To zan shiga.
Da, ita ce?
Ba ita bace, wata ce daban.
A'a, ka je dai ka ƙara duba, za ta iya yiwa fa ita ɗin ce.
Na faɗa maka ba ita bace.
A'a Faruk, ya kamata ka je ka ƙara dubawa.
Me kake nufi da haka?
A'a, to na sani ko ka samu matsalar ido ne?
Samir, ya kamata ka san zan iya aikata komai akan soyayyata, don haka ya kamata ka san irin kalaman da za ka ringa yi a kaina.
Cika ni.
Ba zan cika ka ba har sai ka yarda a ranka ni ne mai gaskiya.
Na ji, na yarda, cika ni. Ma wallahi mahaukaci ne kai wallahi.
Samir!
Kai! Na rantse da Allah kana taɓa ni sai na ɓarar da kai a wajen nan wallahi.
Ban ganta ba.
Wace ce?
Na yi tunanin ka ɓoye ta ne saboda dalilin ka san za mu zo.
To me amfanin ɓoye ta bayan na san baka san ta ba?
Na san ta.
Ta yaya?
Kawai a jikina nake ji.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Auren wace ce na gani akan gado?
Aurar kuma?
Abokina kenan. Ya kamata ka san cewar kamshin turaren da na ji, ina so ka fahimci cewar turare ne wanda ba zan taɓa manta da irinsa ba.
Ban gane ba.
Zan so a ce ka gane ɗin.
To amma
Abdul, ya isa haka. Muna da abubuwa da za mu yi a gaban masu matuƙar amfani. Bai kamata a ce mun ɓata lokaci a wajen nan ba. Da Allah ka zo mu tafi.
Senior, ka san me yasa na kira ka nan?
Ina sauraron ka.
Saboda akwai aikin da nake so zan baka. Na kuma bincika na ga a wannan lokacin wannan aikin yana buƙatar mutane masu tunani. Wannan shine dalilin da yasa na kira ka. Domin na baka aikin. Akwai kuɗaɗe da zan baka wanda za su ishe ka. Ka yi duk abin da nake da buƙata. Ina fatan ka gane Shamsiya.
Sosai ma kuwa.
Ka kuma san abin da yake faruwa tsakani da ita. Zuwa yanzu kowa ya riga ya sani Shamsiya ba ta nan. Ta kuma ɓace ne ta sanadiyar wata ƴar ƙaramar matsala da muka samu. Ina so duk hanyar da zaka bi ka tabbatar ka samo min inda take, ko kuma ka samo min information akan inda take. Za ka iya, domin na san aikinka ne.
Kakka damu, zan yi iya mai yiwuwa zan samu ma inda take. Kawai abin da nake so da kai, ka samo min hanyar da take yin amfani da intanet. Komai ya ƙare. Kana samun wannan hanyar. Ok? An gama. Amma fa hakan ba zai samu ba har sai an samu wata hanyar da take amfani da intanet. Hakan zai kasance ne idan an samu wata hanya da take amfani da intanet.
Tsaya Umar.
Ha, lafiya?
Wallahi ni ban sani ba, wani abu ne.
Kamar me fa?
Wallahi ban sani ba, amma dai na tabbatar da wani abu zai faru yanzu ko in an jima.
A ina?
Ni ma ban sani ba wallahi.
Yanzu ya za a yi kenan?
Ke nake jira har yanzu. Ki faɗa min abin da yake faruwa.
Na faɗa maka babu komai, ba komai fa.
Ba zai yiwu ba. Dan Allah ki sanar mun wane ne wanda da gani kina kallo a cikin wayarki.
Wannan shine masoyina na farko, Sannan shine maƙiyina na ƙarshe.
Ban fahimta ba.
Shi yasa na ce maka ba komai, saboda ba za ka gane ba. Har sai na buɗe maka littafin ka karanta. Wannan littafin kuma buɗe sa tamkar rayuwata ne. Buɗe rayuwata kuma tamkar bala'i ne da masifa.
Ya zama dole ki bani labarin rayuwarki in dai kina so mu ci gaba da zama tare da ke.
Ba zai yiwu ba.
Me yake nufi da ba zai yiwu ba?
Ina nufin ranar da za mu rabu da kai ta zo. Ta tabbata yau ne za mu yi bankwana na ƙarshe da ni da kai har abada. Ka yafe min, ba zan iya zaluntar kaina don in faranta maka.
Ba na gajiya da kallon ka, ba na gajiya da sauraron kalamanka, sannan ba na gajiya da Ban san me yasa nake son ka ba, ban san me yasa nake son duk wani abu da ya shafe ka ba.
Da ke.
Me yasa nake jin idan na rasa ka zan iya rasa rayuwata?
Saboda ni da ke jini ɗaya ne. Ni da ke abu guda ne. Ni da ke rayuwa ɗaya ce, sannan kuma mutu ka raba.
Aminu.
Yaushe zan mallake ki?
Yaushe kake so? Na baka dama tuni saboda ba zan iya raba kaina da kai ba.
Na gode. Sannan kuma zan turo.
Yaushe?
Gobe goben nan.
Da wuri haka?
Shin ba kya suna ne?
Ai ni ban isa in amsa tambayar nan a ko ina ba. Ballantana ma a gabanka.
Na gode.
Labarin farin ciki ke bani ba na baƙin ciki ba. Amma ga dukkan alamu labarin farin ciki ya fi yawa a rayuwarki.
Farin cikin kake ji kafin baƙin ciki. Amma sam labarina babu abin saurare a cikinsa, sannan babu abin farin ciki a cikinsa, babu abin tunƙaho a cikinsa.
Dan Allah ki daina furta haka.
Zan ci gaba da furta haka saboda gaskiya ce.
Ina jin ki.
Abubuwa sun ci gaba da faruwa daki-daki kamar almara ko kuma in ce wasan kwaikwayo. Ka faɗa min gaskiya.
Nadiya, ba ki yarda da ni ba ne?
Ba wai ban yarda da kai ba ne. Na kasa tantance hakan ne. An ce an ganka da wata, wace ce ita?
Waɗanda suka ce miki sun ganni da wata, ba su faɗa miki wace ce ita ba?
Da gaske nake.
Ni ma da gaske nake miki.
Wace ce?
Ke ce. Kar ki bari kishi ya rufe miki ido. Domin a ƙarshe za ki rasa ni. Sannan kuma ki rasa soyayyar mu.
Ba na jure duk wani abu da ya shafe ka. Ba na kau da kaina a kanka. Ka taimaka min ka ceto rayuwata. Zuciyata zafi take, domin an jima kaɗan za ta iya fashewa.
Nadiya, zuciyata bata taɓa kallon ki a matsayin kin gaza ba. Don haka ina mai ƙara tabbatar miki da cewa ba za ki kasa ba a gona.
Ban gane ba.
Ina so ki sani, naki ne ni a koda yaushe.
Ka faɗa min gaskiya don Allah.
Yanzu ashe akwai ranar da ba za ki yarda da ni ba? Yanzu ashe daman akwai ranar da za ki juya min baya?
Kenan ya tabbata za ka rabu da ni?
A'a.
To wace ce?
Babu. Ke ce.
Daga nan sai na samu mummunan labari akan Aminu.
Mutuwa yayi?
A'a.
Haɗari yayi?
A'a.
To me faru da shi?
Yanzu ne za ka gane ainihin ko ni wace ce. Na san za ka yi min uzuri akan duk abubuwan da suke faruwa.
To ina jin ki, faɗa min, ina sauraron ki.
Wata rana, ran Laraba, ƙarfe 5 na yamma.
Samun wani sururi, sanadin mutuwa yau na rasa sukuni, neman ta nake nema ko ta ɗauke ni, haka ɗin shi ne dacewa gare ni, dan ba amfanin rayuwa in ba da kai ba.
Lafiya na ganki a rikice?
Wallahi ba lafiya ba, akwai matsala.
To Allah ya sa bani da alaƙa da.
Kina da alaƙa da shi sai sa kika gani a haka.
To ina jin ki.
Ga wannan, ko ma me zan faɗa miki yana ciki.
Wannan ai kaman Al'amin ɗina.
Ba kama bane, Aminu ne.
Aminu na?
Aminu dai wanda kika sani.
Kada ki faɗa min cewa Aminu na wata zai aura ba ni ba. Kar ki faɗa min Aminu.
Ki yi haƙuri, ba zan yi munafuntan ki ba, shi yasa na zo na sanar da ki. Aminu zai yi aure ranar Lahadi mai zuwa, kuma wacce zai aura mace ce mafi kusanci tare da ke.
Ki haƙuri Shamsiya, ki manta da
Ba zan manta ba. Ba zan manta da wannan baƙin al'amarin ba.
To ina jin ki, me ya faru?
Mu bar labarin nan a haka, domin idan na ci gaba da baka wannan labarin zan iya mutuwa.
Ba za ki mutu ba.
Zan mutu.
Wanda kika ɗauki mutuwa na Shamsiya?
Sauƙaƙƙen al'amari, kuma ina so ka sani mutuwata tana da alaƙa da wannan labari.
Ta yaya to?
Saboda labari ne mai ɗauke da guba, wadda daga na shaƙa zan rasa raina.
Hello ƙawata.
Hello ƙawata. Kina ina?
A gani na fito daga gida zan je anguwa.
Zo maza maza sabuwar anguwa, ga wannan barauniyar takin nan na gani yanzu.
Dan Allah. Ki riƙe min gita yanzu yanzu nan, ga nan zuwa. Kar ki yadda ki bata ta tafi.
Eh.
Kika bata ta tafi za mu samu matsala ni da ke.
Eh, yau ba sai kin zo.
Tana ina? Tana ina? Kamar ya mai mashin ya ɗauke ta, me yasa zaki bari mai mashin? Me yasa zaki bari mai mashin ya ɗauke ta bayan ki san wahalar da nake sha a neman ta? Eh? Me yasa? Me yasa? Me yasa? Kin san wahalar da nake sha kan neman.